Faɗa Allah madaukakin sarki yana cewa ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i, maza su ne gaba da mata. To a nan ma mata suna biye musu, suna take musu baya. Su ma dai alhamdulillah ga su nan cikin nutsuwa, cikin kyakkyawan shiga, cikin kamala a wannan waje. A kada kuma ta ku ƴan uwa na ɗalibai, kowa kuka gani a wannan waje domin ku ya taru, ƴan uwa ne da abokanan arziki da iyayenmu na gari da shehinanmu da malamanmu suke shigowa wannan waje mai albarka domin su taya ku murna, domin su taya ku murna, domin su taya ku murna da wannan nasara da kuka samu ta kammala sauka ta karatun Alƙur'ani mai girma izu 60, a samun nasara ta wannan sauka da suke gabatarwa a wannan rana. Insha Allah, kamar yadda ake gani, ga 'yan walima nan a gaba waɗanda su ne za su fara shigowa wannan waje mai albarka. 'Yan walima su ne a gaba waɗanda ga su nan ana gani cikin kyakkyawar shiga kuma cikin nutsuwa suna ƙara zuwa wannan waje. Ga su nan 'yan walima suna neman waje domin su zauna. Ga su nan suna tafiya dai a nutse kamar yadda ya kamata a ce kowane lokaci, musamman na san a ciki dole za a ƙara wa makaimin cewa yau saukar Ƙur'ani ake, kuma a gaban lungu akwai ayyuka muhimmai masu matuƙar muhimmanci waɗanda insha Allah za ku ji daga gare shi Malam Mutaka Ahmad.
Shari'a to yakan shafe wata ya saukar da wata domin hikima da dacewa da irin al'amarin da wannan al'ummar da ya halitta ko kuma suka zo wani lokaci a ga cewa ya fi dacewa da su. Hukunce-hukuncen da aka yi da ladabtarwa kuma wasu al'umma da suka yi wasu laifi a canja shi da wani abu, duba shi ma da yanayin waɗannan mutanen ba su suka aikata wannan abu ba, sai halatta musu wani abu, a haramta musu wani abu. To wannan daga cikin hikima ta Allah subhanahu ta'ala wajen canza littafi da shari'a. To Alqur'ani, Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana manufofi da dama wanda suna komawa ne kan wannan manufar ƙwaya ɗaya da zan faɗa a taƙaice saboda lokaci. Shi ne Allah subhanahu ta'ala ya ce a cikin alqur'anin sa: Bismillahir rahmanir rahim, kitabun anzalnahu ilayka ya rasulullah litakhruja an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Wannan littafi ne mun saukar zuwa gare ka ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam dan ka fitar da mutane daga duhu zuwa haske, wanda duhun nan in muka ɗauke shi a dunkule ya ƙunshi dukkanin wata ɓarna da dukkanin wani abu da zai ja maka asara ta rayuwarka ta duniya da ta lahira. Hasken nan kuma in muka ɗauke shi a dunkule ya ɗauki dukkanin wani daraja da wani haske da zai haskaka maka rayuwarka ta duniya ta yi kyau, ka je kuma ka haɗu Allah subhanahu wa ta'ala ranar gobe alƙiyama lafiya kalau. To in dai ku haka ne, sai mu duba mu ga cewa mai littafin ya ƙunsa. Alƙur'ani mai girma ya ƙunshi shari'a ne da mu'amala da wacce take ɗauke da dukkanin abin da wannan rayuwa take da buƙata. Allah subhanahu wata'ala shi ya halicci ɗan adam, shi ya san me ya halitta, ya saukan masa da shari'a daidai shi a cikin wannan littafin domin ta dace da ainihin maslaha ta rayuwarsa ta duniya, ta haska masa kuma yadda zai gaba da wanda ya halicce shi a ranar gobe da kiyama lahira. Da za ka gama da shi, za ka gama da Allah subhanahu ta'ala a bisa siffar da yake buƙatar ka gamu da shi, wanda shi ne fawzul azim da Allah ke kira ainihin samun tsira mai girma. Ka rayu a duniya, dubbin Qur'ani ya jawo maka ka tsira dukkanin aikace-aikacen alkhairi, kuma Allah subhanahu ta'ala ya saka wannan aikin da ka je ka yi cika da shi ranar alkiyama, ka shiga aljanna ainihin ba tare da cewa wani abu ya arkale ka na shiga wuta ba. Allah ya tsare mu. To a gurguje, Allah subhanahu wata'ala da ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da wannan littafi, sai ya ja hankali akan wanda aka saka wa al'ummu da suka gabata. Ma'ana kenan gaya ɗin nan, kamar da muka faɗa, da fitar da mutane daga duhu zuwa haske. To mutumin da bai amfana da wannan samara din ba, ba ta fitar da shi daga hasken zuwa duhu ba, a daga duhun kai zuwa hasken ba, to shi yaya yake? Sai Allah ya ba mu cewa wasu al'ummu a baya Allah subhanahu wata'ala ya ba su littattafai, sai ba su yi aiki da shi ba. Allah subhanahu wa ta'ala cewa masalul ladzina hum lit-tawrati thumma lam yahmiluha ka masalil himari yahmilu asfara. Misalin mutanen da aka ba su ainihin a taura wanda ba su yi aiki da abin da yake cikin tare daga hukunce hukunci, gashi an saukar musu da littafin, sun karanta shi, sun san ma'anarsa, amma suka yi watsi da shi, suke bin son zuciya wajen aikace aikace. Sai ce to kamar jaki ne da yake ɗauke da kayan littattafai, kaga ba shi da amfani kenan, wanda ba zai maka amfani ba, sai dai ainihin a kafa maka hujja da shi a saka a fitar da annabi ranar tayar alƙiyama. Allah ya tsare mu.
Inda manzon Allah sallama yake cewa da ma cikin hadisin sa, wal qur'anu hujjatul laka aw alayka. Shi littafin na alqur'ani in ka karanta shi, in ya zo maka, to hujja ne a gare ka ko kuma a kanka. Hujja ne a gare ka duk abin da zaka aikata ka ce ai Allah ne ce in kaza, ai Allah ne ce in kaza, ai Allah ne ya ce in kaza. In kuma baka aikata ba misali, ko kuma za ka kame gaban aikata wani abu, to ya zama cewa alqur'ani shi ne ya taka maka birki. Ai saboda Allah ya ce kaza yasa ban yi kaza ba, to hujja ne a gare ka. A'udhu billahi kuma ya zama hujja a kanka, wanda da shi za ka ba maka hujja sa ka a wutar jahannama, Allah ya tsare mu. To a gurguje, shi wannan alqur'ani mai girma da muke karanta shi a gaban mu abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci. Bayan mun karanta shi, an yi mana murna, mun samu ainihin sutur ɗinsa, muna karantawa, muna rerawa, to wajibi ne ya zama da cewa mun bi yanda za mu iya fahimtar wani abu na daga umarninsa, inda zai dinga ta'assarantuwa da mu a cikin zuciyarmu, ya zama da cewa yana juya mu ba ya haƙuri da mu ba. Abin da ake da buƙata, inda alqur'ani ya zo lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, duk duniya ba wani mutum musulmi wanda yake kan wannan nahaji din sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da Allah ya aje shi a haka domin zai jagoranci al'umma ya kata har zuwa gacin da muke gani a yau.
Muhimmancin maraya. Allah Maɗaukakin Sarki ya girmama lamarin maraya saboda hikimar Allah Maɗaukakin Sarki da ya tashi turo annabinmu, sai ya turo shi maraya, bai da uwa bai da uba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai taɓa ganin mahaifinsa ba gani da ido, saboda mahaifinsa ya rasu tun yana ciki. Mahaifiyarsa ta rasu yana ƙarami. Haka dai mutane suka ci gaba da taimakawa ganin sun kyautata rayuwarsa, sun inganta ta. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fi kowa tausayi.
Haka ya tashi yana kiwon dabbobi da tumaki da raƙuma don ya samu abin da zai ci. Haka suka fara kasuwanci da Nana Khadija, tana ɗaura masa kaya har ƙasar Sham. Ya je ya kasa kaya, ya kasa, ya siyar, ya kawo mata saboda amana. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ni da mai ɗaukar nauyin maraya haka muke a aljanna, dab da dafa aljanna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ka tuna malam, nawa rufin asiri nawa Allah ya yi maka? Marayu nawa kuke da su a unguwarku? Guda nawa ka taɓa ciyarwa? Nawa ka taɓa yi wa kayan sallah? Nawa ka taɓa biya wa kuɗin makaranta? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Malam, abin da ya dame ka taimakon kanka kawai. Ka ji a ranka in dai kana raye, abin da Annabi ya koyar ba za ka taɓa gajiyawa ba. Tutar musulunci ba za ta taɓa zuwa ƙasa ba.
كل شيء قدير.
Nunu.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Wawun.
وجاءوا أباهم عشاء يبكون.
Ha'un.
هؤلاء قومنا اتخذوا من دون الله.
Lam alif.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جاءها قال آتوني أفرغ عليه قطرا.
Ya
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم.
ألف لام ميم.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
هدى للمتقين.
هدى للمتقين.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك.
الذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك.
وما أنزل إليك وبالآخرة هم يوقنون.
وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
صدق الله العظيم. دعاء الختمة. دعاء الختمة.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إذا أمورنا آكرة وخير أملنا خواتما وخير أيامنا يوم ألقاك فيه. اللهم إنا نسألك عيشة هنيئة وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فاضحنا. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الصواب وخير الحياة وخير الممات. وثبتنا وسجل موازيننا وأعظم إيماننا وارفع درجاتنا وتقبل صلاتنا ودعياتنا. وأسألك الأولى من الجنة. اللهم إنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan gaisuwa irin ta addinin musulunci, muna wa manyan baƙi barka da shigowa wannan guri mai albarka. Da fatan kowa ya shigo lafiya, da fatan kuma kowa zai koma gida lafiya. Hakika muna farin ciki sosai da ganin fuskokinku a wajen wannan taro mai albarka, taro na wato sauka ta Alƙur'ani mai girma, wanda 'ya'yanmu da ƙannenmu da ma jikokinmu suka samu kaiwa gaci a wannan rana mai albarka. Saboda haka ina wa kowa da kowa barka da zuwa da suka samu halartar wannan guri mai albarka, da fatan Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah kuma ya mai da kowa lafiya kamar yadda aka zo lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To da farko dai za mu so mu san sunan Hajiya.
Sunana Sha'awa Muhammad Sulaiman Kankiya.
To Malama Shawa, duba da yadda tunda muka zo wannan taro mai albarka mun ga yanayin yadda ƙoƙarin ki yake a abin da ya shafi addinin musulunci da taimakawa makarantu da sauran abubuwa wanda dai duka suna jibi da addinin musulunci. To wannan wata dama ce ta baki kika tsinci kanki a wannan, duba da cewa ga ki mace kina da uzurruka na gida da na yan uwa da sauransu.
To alhamdulillahi rabbil alamin. Ala kulli halin ina yi wa Allah godiya a matsayina na mace da nake gudanar da wayannan abubuwa. Ina wa Allah godiya. Alhamdulillah.
To wani kira kuma zaki yi ga sauran yan uwa musulmi da yan uwanki mata har da maza wayanda suna gefe ba su san irin wayannan ayyukan da ake na alkhairin ba?
To ina yi wa 'yan uwana mata faɗakarwa, farko dai a jajirce da sana'a, domin ita ce jigon rayuwa. Duk abin da kake so ka aikata na alkhairi makamancin haka dole sai da wadata da yanda za a yi. Mataki kuma na farko shi ne sana'a. Ina zaburar da 'yan uwana mata akan a jajirce Insha Allah.
To ga ɓangaren su iyaye, duba da wannan makaranta mai albarka ta yaye wannan ɗalibai masu yawan adadi, wani jan hankali zaki gare su na gurin su dinga jajircewa gurin tura yaran su makaranta domin su ma su rabota da wannan abu na alkhairi?
Gaskiya dai kam, duba da na san 'yan uwana mata suna ƙoƙari, suna kuma jajircewa akan nuna wa 'ya'ya ilimi, musamman iyaye mata. Domin namiji dai ɗan gwagwarmaya ne, mu mata mu muke ta wahala da ba da tarbiyya da kulawa akan 'ya'yanmu. To tunatarwa ta dai a ƙara jajircewa da tarbiyya da karatun yara, sai an dage, ba kuma a dagewa dole sai an jajirce.
To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tukuici da aljanna, Allah Ubangiji ya sa mizani.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kai tsaye daga filin sauka inda muke tare da jagoran makarantar wanda shi zai gabatar mana da kansa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Nazir Alhassan Haruna, wanda aka fi sani da Baba Naziru. Ni ne shugaba na wannan makaranta Madrasatul Ansar Islamiyya wa Tafizul Qur'an da ke garin Zango, Ungogo Local Government, Kano State. To
Alhamdulillah. A wani irin farin ciki kake ji a wannan rana?
Gaskiya ina matuƙar farin ciki da wanda na daɗe ban samu irin wannan farin ciki ba, sakamakon karo na farko da na saukar da ɗalibai kimanin su 23 a wannan makaranta.
Masha Allah. A wani irin nasarori, duk da cewa ita kanta saukan nasara ce, amma wani irin nasarori ka samu dangane da wannan sauka mai albarka?
To alhamdulillah, mun samu nasarori da dama wanda zan faɗi wasu daga cikinsu. Sune mun samu nasara kamar daga lokacin da muka fara neman wannan makaranta a hannun wata baiwar Allah wacce ita ce Hajiya Sha'awanatu Suleiman Muhammad, wadda ita ce ta ba mu taimako da gudunmawa sosai lokacin da muke neman wannan guri, ta ba mu ta ce mu zauna fi sabilillahi tsawon wannan lokaci. To alhamdulillah mun samu nasara wanda da ta ce wata 6, yanzu kimanin shekaru 2 kenan muna gabatar da karatu wanda ba tare da ta ba mu ta buƙaci naira 5 ba da sunan wai muna biyan haya. Wanda yanzu makarantar nan ta fara da aƙalla mutum 53, wanda yanzu cikin taimakon Allah sun kai adadin 572. Duk da dai akwai barazana da koyaushe makarantar za ta iya zama ba tamu ba, tunda ta ce da yiwuwar da kowane lokaci in tana buƙata insha Allah dole za mu ba ta gurinta, wanda dama zaman aro ne. Amma duba da nasara da ci gaban da ake samu, muna buƙatar taimako ga duk wanda zai iya taimaka wannan mahalli ko don ci gaban da aka samu ya zamanto mallakin wannan makaranta, wanda da a filin nan gaskiya DJ da wasu abubuwa ake marasa daɗi. To cikin ikon Allah da ta ba mu yanzu unguwar alhamdulillah kuma mun samu goyon baya.
Wani irin saƙo za ka tura na ƙarshe ga al'ummar manzon Allah?
To ina tura saƙona na ƙarshe ga al'ummar musulmi na faɗin duniya gaba ɗaya da kuma jihar Kano da muke ciki da wannan unguwa tamu mai albarka ta Zangon Dakata, Ungogo Local Government, Kano State. Nake buƙatar saƙon ƙoƙon bara ta gare su duba da irin wannan nasarorin da take samu, muke roƙo ga bayan Allah da su taimaka wannan makaranta ta zama ta ɗore na har abadan abudina. Taimakon da muke buƙata kuma shine fatan mu wannan makaranta a ce ta samu mahallinta na dindindin kafin mai makaranta ta buƙaci gurinta, wanda tana da niyyar buƙata dama da sharaɗi da yarjejeniya cewa duk lokacin da ta buƙaci gurin nan, ko yau ko gobe ko an anjima, za ta iya zuwa ta ce mu ba ta gurinta, kuma an rubuta dole za mu fita mu ba ta wannan guri nata. Don haka nake kira ga bayan Allah musulmi da su taimaka mana fi sabilillahi sakamakon dimbin ci gaba da ake samu, da su taimaka mana su sai mana wannan guri, ko ma ba wannan guri ba wani guri dai da yake a nan. Duba da irin ɗaukaka, in ka duba ɗaliban da aka sauƙi da 'yan walima yanzu aƙalla sun kai su 50, wanda su ma nan da shekara ɗaya ko kusa da haka muna in Allah ya yarda za mu sauke su. Ga wannan saƙona na ƙarshe nake cewa Allah saka wannan gidan TV da albarka da kuma shugabanninsu wanda suka zo suka jajirce suka ɗau bayanai da komai da suka gani da idonsu, sannan suka ɗau wani kuma sun taimaka ƙwarai da matuƙa da gaske. Muna ƙara miƙa saƙon godiyarmu matuƙa sosai Allah saka musu da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai magana Naziru Alhassan, wanda aka fi sani da Baba Naziru, Zangon Dakata, Ungogo Local Government, Kano State. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.